To dan Allah a yanzu idan na ce ni malami ne, duk garin nan ba malami na, ni din da na faɗa wannan magana, na yi hankali ko na yi hauka? Ai cikakken hauka kenan. In kun gana haka sai ku samu turu, ma'ana na zama mahaukaci kenan. Dole zan iya zama malamin ka a wata mas'ala, ka zama malami na a wata mas'ala, mu yi bayayya da ilimi. Amma ka ɗauka cewa kafi kowa, wannan ya zama shirme kenan. Ko kuma jahilai su naɗa ka ce kafi kowa, wannan ya cuce. Duk wanda jahilai suka masa haka sun cuce shi. Kuma su jahilai ba su da garanti, ba su lokaci, shekara 1 ne, shekara 2, sai sun kai bango. Su abin da suka iya su ɗauki mutum, amma ba su iya jurewa su daɗe ba. In sun gaji sai su saki, kuma in sun tashi ba ajiyewa ba za su yi, saki suke yi. Shine illar su. Wallahi sun iya ɗaukan mutum, idan kana son su kai ka inda zara matar wata take, to za su kai ka. A ce ai duk duniya, tun ana cewa ai duk Borno, ai duk arewacin Najeriya, ai duk Najeriya, ai duk Afirka ta Yamma. In kai wasa da jahili sai ce ai duk duniya ba irin ka. Sai ka ce a ka ku haka ne fa, sai ka ji ka yarda duk duniya fa, eh haka ne duk duniya. To ya kai ka kenan. To a lokacin ya kai ka ƙarshe, yana riƙe kenan, kafarsa ya fara digirgire tana wasa haka. To ba zai ce sauko a hankali ba, kawai sakin ka zai shi ya nashi waje. Kai kuma ka warware matsalarka da kanka, yanzu ta zama matsalarka taka ta kai kaɗai. Kuma dama lokacin da yake faɗin hakan kai ya fito da kai aka ganka, shi lokacin ba wanda ya gan shi. Da haka da ya zare jikinsa ya sulale ya barka cikin taro, kuma kai ka faɗo. Allah ganar da mu.